Ba ta bayyana ko kwaɗaitar da 'yan uwa akan su zabura, su ƙoƙarta akan su kama ma addinin Allah. Kama wadda za su mishi shine su nema su san shi. Sanin addinin Allah wannan shi ke sa Allah ya yarda da mutum, kuma mutum ya samu biyan buƙatar shi. Takaici da damuwa da yake kama ni haka yake kama 'yan uwana saura musulmai na yadda musulmai suka yi wasa da neman ilimi, suka yi wasa da halartuwa wurin karatu, suka fifita zaman hira, a zaman kasuwa, zaman aiki akan ilimi. Dukkan al'ummar da ta ba ilimi baya, to babu ta yadda za a yi ta dace da abin da take nema, kuma aikinsu ba zai zo ba irin yadda ake son shi. Ko ka kasance malami, ko ka kasance mai neman sani, ko ya kasance kai mai tambaya ne, mai tambaya ka zo wurin masallaci inda ake karatu, ko ka kasance mai saurare ne. In ka zama na biyar, to kai hallakakke ne kawai, summun bukumun ne kai, umyun fahum la yaqilun. Saboda haka yana daga cikin a tunanina abin da ya fara kawo ma sunna komawa baya, lokacin da ahli sunna suke gani kamar sunna ta watsu, suka nisanci wurin karatu. Da ba haka muke ganin abun ba. Da ahli sunna duk malamin da aka ce yana karantarwa ko ana wa'azi, babu ruwansu da malam wane ko malam wane ko malam wane. A'a, suna zuwa ne don kishin addini da kishin sunna, su je su zamna, ba su ganin nisan ta wuri. Ina tunani lokacin da Malam Jafar ya zo garin ga, da kafa mutane suka taka har bariyar, daga can wasu suka biyo motar da gudu. Wa'azi aka ce za a yi shi can gabas, can gabas, da mutane da ƙawa suka tai kuma suka dawo da ƙafa. To wallahi yanzu ko Imam Sudais ya zo, mutum ƙofa gidan shi ma ba zai leko ba. Babu imani, sabka yake. Saboda haka duk mutumin da ya ce shi babu ruwan shi da zawa masallaci a yi karatu da shi, baya zuwa wurin malami karatu, shi yanzu harkokin shi yake, baya son fitina, yanzu ne ya fada cikin fitina. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Ba za ya cutar da ku ba cutarwa mai cutarwa idan ku kuka shiryu. Sahabbai sai suka fahimci ga aya fahimta ta kuskure, suka ce abin da ake nihi, tunda mu mun shiryu, oho, wanda bai shiri ba ma shi ya sani. Sahabi da ya fahimci aya inda take ce ba haka ba, ya ce a lokacin da kuka ga ɓanna a cikinku, babu zuwa neman karatu, babu jihadi, babu sadaka, babu taimaka ma addini, dan kai kana ga kana bisa daidai sai ka koma ɓangare guda ka tsaya, to wannan shine cutar wadda wajibi ne mutane idan aka ga ɓanna a faɗe ta, a yi wa'azi a kanta, in ta kama a faɗi maɓannata ma. Dan na faɗi ɓannan malaminka bai nuna da malaminka nake, a'a, ni ɓannan ce nake magana akan. An gane ko? Ɓannan ce nake magana. Saboda haka kenan wannan da yawa daga cikin mutane shi yasa a cikin wa'azi saka ga suna ta faɗin maganganu a kanmu. Wallahi babu ruwanmu, mu mun sha giyan kusu. Wallahi mutum duk abin da ya akan mu, ko ma wane ne, duk inda kake, wallahi mu Déjà ni haraka ta mutane wa gabu mun ida da ita, wallah ba su ɓata mana lokaci. Gaban mu mu yanzu lahira muka sa gaba kawai. Yaya ne za mu je wurin Allah mu samu tsira? Wannan shine abin da yake gaban mu. Wa'azi dan a sanni ko dan wa'azi dan a yaba da ni, wannan mu huce shi. Mun yi wa'azi na da na neman suna, yanzu mun huce neman suna, yanzu neman lahira ne ake shi. Saboda haka wajibi ne ku musulmai, wajibi ne ku za ku cika masallatayya, ku za ku kama ma malamai wurin ɗaukaka kalma Allah, ku ne za ku fidda kuɗinku kuna taimaka ma majalisi. Amma yanzu sai dai ku taimaka majalisi ya roshe. Wallahi malamai haka da yawa ahli sunna a nan suna da ƙoƙarin karantarwa, lakin wa'anda ake so a karantar su ne ba su da ƙoƙarin su. Haza huwa, wannan shine babban matsala. Ta yaya musulmi mai hankali mai sa aljanna zai rayu babu littafi a hannun shi? Wani irin musulmi ne kai? Ta yaya musulmi mai sa aljanna baya da malamin da zai ke zuwa da safe ya je ya zamna ya karatu? Wani irin musulmi ne kai? Da yawa shi yasa kaga duk abin da za a yi na wa'azi a gaya muku ba ku gane shi, sai ku yi tsammani ne faɗa ne ake muku, saboda ba ku da shimfiɗa, babu shimfiɗa ta fahimta abin da mai wa'azi zai faɗa. Wannan shine muka zo muka kama ya sirtu ma abin tausayi babu kamar samari. Sar mai gashi na Allah ya bashi lafiya da komi, sai zaman shago kawai, shago ya shago, sai shago da marice shago da fada, shi kenan ya ɓata lokacin shi a banza a wofi. Yana wannan zaman ko zaman shago gobe kiyama sai kai da dama akan shi, inda shi kaɗai ne ka sa gaba. Shi ma ɓata lokaci ne, wala ɓata lokaci ne. Da ka samu da abin da zai riƙe ka a wuni, buƙata ta biya, nemi lahira. Wannan shi ne. Amma kai sai kai na jira wai sai ka hi kowa lokacin da wallahi Azra'ili zai iske ka saman kujerar shago. Kuma lahira yau la yanfa'u malun wala banu. Saboda haka wajibi.